بسم الله الرحمن الرحيم.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya mai shalkwata a Jos, ƙarƙashin shugabancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, da shugaban majalisar gudanarwa Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da shugaban rundunar agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, suna gayyatar al'ummar musulmin gida Najeriya da makota zuwa wajen gagarumin wa'azinta na farko a sabuwar shekarar kalandar musulunci na 1447 bayan hijira, wanda za a gabatar a birnin Kebbi a ranakun Asabar da Lahadi 7 zuwa 8 ga watan Rabiul Awwal 1447, wanda ya daidai da 30 zuwa 31 ga watan Agustan 2025. Wa'azin zai gudana ne a babban filin wasa na Halliru Abdu da ke birnin Kebbi. Babban bako na musamman, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idrisa Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Uban taro, mai martaba sarkin Gwandu, Mejo General Dr. Muhammad Ilyas Bashar, CFR, MNI, shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi. Mai masaukin baki, Honorable Muhammad Dahiru na Yaya, ajiyan Ambursa Algon, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi. Kaɗan daga cikin maluma masu wa'azi da alarammomi sun haɗa da Ashek Sani Yahaya Jingir, Ashek Yusuf Muhammad Sambar Gacikum, Ashek Dalhat Abubakar Hakimi, Ashek Nasir Abdulmuhyi, Shek Salihu Suleiman Ningi, Shek Madu Mustapha Maiduguri, Shek Usman Abubakar Mabera, Dr. Hassan Abubakar Dikko, Shek Abubakar Abu Sumayya, Ustaz Abdulrahman Isa Jega, Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, Ustaz Umar Hassan Gusau, Ustaz Salihu Abubakar Zaria, Alaramma Yahuza Muhammad Bauchi, Alaramma Abdulrahman Aliyu, Alaramma Baffa Itas da sauran manyan maluma da alarammomi. Ku kasance tare da tashar talabijin na Al-Irshad don ganin wa'azin kai tsaye. Allah ya ba da ikon halarta. Amin summa amin. Sanarwa Honorable Ahmad Muhammad Ashir, sakataren watsa labaran ƙungiyar.
ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.